Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. La haula wala quwwata illa billahi bakwai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya karɓi azumin mu. Azumi ya tafi ko kuma mu ne muka tafi, haka za mu tafi dai mu bashi ko. To Allah ya mana buwaka, Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah yake wa gafara. Allah ka amsa addu'o'in mu masu albarka. Allah ya ji kan magabatan mu. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ka arzuta mu da shugabanni nagari don albarka Annabi Muhammad. Wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya haɗa kawunan shugabannin wannan jiha. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya ba su ikon aiwatar da aikin da zai zama masha Allah, masha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. To musulunci kullum ina lallashin mutane daga mugun abu zuwa kyakkyawa. Idfa billati hiya ahsan. Kullum addinin musulunci ba korar mutane ke yi ba, a'a, jawo mutane ke, ku taho, ku taho, ku taho. Idan aka hura wuta, musamman irin wuta ta makaranta ta itace, za a ga ƙwari suna zuwa kusa. Wani inda a sa ba sai faɗa, wani kuma ya dinga shawagi a gefen wutar. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, matsayin da Allah ya bashi, baya buƙata mu je kusa da wutar balle mu faɗa. Ƙoƙari yake yi ya kau da mu daga wutar ya kai mu wajen shiriya. To shi saɓo, tun da shaidan yana nan da zuciya amma bisu'i, to sai mun yi da gaske. Shaidan ba inda ba zai bullo ma ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidan zai ce maka a waswasi, wa ya halice ka? Sai ka ce Allah. Wa ya halicci babanka? Sai ka ce Allah. Sai shaidan ya ce maka, to wa ya halicci Allah? To maza ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma ka ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Kana sallah, shaidan sai ya ce inda kai fitsari ko baka jefa da kuɗin gaba, sai ka shiga shafa aljihu. Kana sallah, shaidan sai ya zo ma sai ce ah, ai baka wanke fuska ba ko da zaka yi alwala, dan ya dagula maka sallah. Komai kake ciki shaidan zai iya zuwa.
Ya nemi ya lalata ma. Kuma ga zuciya, shi yasa Annabi ya ambaci zuciya. Akwai wata tsoka a cikin jiki, in ta yi kyau duk jiki ya yi kyau, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Menene zuciya? Zuciya ce kana tafiya ka zo kusa da rijiya sai ta ce a ce dai in faɗa, kuma in ka faɗa din ita tana ciki, kai za ka wahala, amma sai da ce maka a ce dai in faɗa. Ko ka taho da mota, wani ya taho da mota, ko babur wani ya taho, sai zuciyar ce a ce dai a buga. To haɗari ne da ita. Mafi haɗarin wannan harshe, ka gan shi haɗari. Idan gari ya waye duk jiki sai ya lallashi harshe. Ka yi haƙuri, ka tafi a hankali don mu ji daɗi. In ka karkace mu za mu sha wuya. Yanzu kana faɗar wata magana da harshenka sai wani ya ce da lamamari, shi kuma harshen yana ciki. Sai wani ya ce naushe shi, shi kuma harshen yana ciki. Sai wani ya ce ba shi 10,000. Saboda harshe dole sai ka yi wa harshen ka linzami. Yadda kana tafiya da doki ka sake shi ya tafi a guje, ka ja linzamin ya tsaya, to wajibi ka dinga yi ma harshen ka linzami. Kuma wani sharri yanzu da ya fito, laɓe a waya, wani ya je ya dinga sauraron abin da kake faɗa don ya yi maka ƙage ko sharri. Amma ta ma'aikaci ba laifi ba ne ya ji mai kuke ƙullawa, za ku cuci ƙasa ne da al'umma, ta wannan daban. Amma haka kawai ka dinga laɓe da ba wannan, sai dai idan mutane suna magana kama a nan sai ga wani haka, wai wannan kunne ne microphone, wai na jiyo me suke faɗa. An hana. La ta hasadu wa la ta bagadu wa la ta nadasu, har izuwa wa kunu ibadallahi ikhwana. Kar ku dinga laɓe, kar ku dinga binciken halin da ‘yan uwanku suke ciki. Wane na ga mutumin ya canza riguna, anya ina akwai wani abu ne? A ai ya samu wani uban gida ne, in ce kuɗi ba cutarsa yake ba, don na ya fara ɗinki haka kawai. Ai na ga wancan yarinyar nan ta wuce makarantar ma dai take zuwa, ko dai shashanci take yawo, babu ruwanka. Wai yayawa ne yake ne, wai me yake ciki ne, me halinsa ne, me a'a, saya kai ka tambayi naka halin da laifinka. To duk dai gaba ɗaya mu dungama gaba ɗaya mu koma ƙofar Allah mai istighfari, mu hada da salatin Annabi Muhammad. Qul, Allah ya cece musu ya Muhammad, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kar ku yanki ƙauna. Ka yi laifi, ka yi caca, tsakaninka ne da Allah. Ka sha giya, tsakaninka ne da Allah. Ka yi rantsuwar ƙarya, wannan tsakaninka ne da Allah. Ka yi luwaɗi ko zina, tsakaninka ne da Allah. Ke ma kin yi zina, amma ba matar aure ba. Mata aure in ta lalata, haƙƙin Allah da haƙƙin mijin. Kai kuma idan ka yi, ya rage naka, sai dai wanda ya koya maka to zai ɗauki nauyinka kamar yadda ka ɗauki nauyin kanka. To haƙƙi tsakanin Allah da bawa, idan kai istighfari Allah zai gafarta ma. Amma haƙƙi kuma tsakaninka da bayin Allah, ka mayar musu. Ko asuwakin nan ne, ko sandar asuwaki ka ɗauka na wani mai damar asuwaki wannan fa na goge baki, mai damarsa, saboda ranar ƙiyama kada ya riƙe ka. A'a, ka cuce shi ne wajen saye da sayarwa, ko zai siyayya ka zo kasuwa, ya zo zai siya, sai ka ce abin nan na saya naira Na siya ₦1000, bayan ba 1000 ba ne, bayan ba 1000 ba ne, a'a, kiran lamba ne, 700 ne ko 800. Kana son wai ya zo ya ƙara ya kai wannan matsayin don ka cutar da shi. Kai hatara, ka haɗa abu mai kyau da mara kyau, kai hatara. Wannan tsakanin Allah, tsakaninka ne da Allah da bawan Allah. To, kamar yadda na fara bayani jiya, akwai waɗanda za su musulunta amma sun yi kashe-kashe irin na jahiliya. Mai ƙarfi ya kashe mara ƙarfi, wannan ƙabila sun je sun murƙushe wannan ƙabila, sun yi shaye-shayen giya, sun yi abubuwan da musulunci baya so. To kuma gashi suna so su musulunta, suka ce to yanzu Muhammadu, idan za mu musulunta, ina maganar giya, ina kisan kai da muka yi, ina ƙwace da muka yi wa mutane, ina kaza, ina kaza? Sai Allah ya ce kul, ce musu, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi. Allahu akbar. Gaya musu wanda suka yi sabo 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 sabo, kar ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. To kai ma kar ka yanke ƙauna daga rahamar Allah. Ko me kake yi, kar bayan kana cikin yin ka zo ka tara mutane, wani eh to dama wallahi abin da yasa na tara ku, wallahi na tara ku ne kun san dama ni mashayi ne. To yanzu a'a, Allah ya ma sutura. Ai Allah ya san kana shan giya, da ya so sai ya buɗe gidan naka ka zama gilas, kana sha ana hangenka, amma ya ma sutura. Allah ya ga lokacin da kake lalata da mace, da ya so sai ya buɗe gilas a ganka kana yi, amma ya rufa maka asiri. To lokacin da za ka tuba shi ma ka rufa wa kanka asiri. Kawai ka ɗaga hannu, Allah, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, shikenan. Idan Allah ya so cikin baiwarsa, yubaddilillahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahim. Laifin da kai nauyinsa 1000 ne, sai Allah ce wannan laifin da ya yi nauyinsa 1000, to wannan nauyin 1000 na bai da shi lada, na gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal gafuru, Ubangiji mai yawan gafara ne, mai yawan gafara ne, rahima, mai yawan jin kai. Ai Allah ya kirawo wanda ya fi ka sabo, ya kira wanda ta fi ki sabo, ya kira wanda suka fi ku sabo, ya ce afala ya tubu na ilallahi wa yastaghfirunahu. Yanzu ba sa tuba ga Allah ba, su nemi Allah ya musu gafara. Fir'auna ya ce shi Allah ne gaba ɗaya ma, ana rabbukumul a'la. Fir'auna cewa ya gaba ɗaya ma shi Allah ne. Kai ba za ka ce kai Allah ba ne, sai da ke sabo. Allah ya ce yanzu ba sa dawo ba su nemi gafara in gafarta musu. Ga Nasara sun ce Isa alaihi salamu dan Allah ne, Yahudi sun ce Uzairu alaihi salamu dan Allah ne. Allah ce ba sa dawo gare ni ba sai istighfari su tuba. To Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Allah ka mana gafara ka ji kanmu. Na'am.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم، وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Bayan kun tuba sai kuma ku yi aiki mai kyau. Dama ba musulun musulun ake nema ba, muminin muminin. Daga musulmi ne za ka zama mumini. Innal ladina amanu wa amilu salihati. Yanzu dan ka je za ka shiga soja ko ɗan sanda, aka je kuka yi rawar daji, kuka yi tirenin, aka ba kaki ka sa, shikenan sai ka koma gida ka naɗa kakin, sai ka ajiye a gida, kana cewa ni ɗan sanda ne, ni soja ne.
Amma baka zuwa ofis, kai ba ɗan sanda ba ne. In ba ya sa ba, kar ka zama sojan gona. In ka yi musulunci, to sai ka yi imani. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ku dawo ga Allah, ku tsaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ku miƙa wa Allah wuya. Duk abin da Allah ya ce ka yadda. Min qabl an yatiyakum al'azab, kafin azaba ta zakke maku. Wannan fa azaba tana nan fa tafe. Ranar duk da ranka ya zo karewa, ƙarya ta ƙare, sai gaskiya. Gaskiyarka ce za ta bi ka kabari, gaskiyarka ce za ta zo kusa da kai ka cika da kalmar shahada. To shine Allah ke cewa a summa la tunsaruna. Lokacin da Allah ya kama ka yana ma azaba, to kar ka yi tsammanin fa akwai wani wanda zai zo ya ƙwace ka a wajen Allah. Babu shi ba, sai ka yi hatara. Ba wanda zai zo gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙwace ka saboda ka yi laifi. A'a, a nan duniya ba ruwanka da kowa, ce ne Allah na tuba. Kuma iyayenka suna buƙatar su ga alherinka ko sun mutu ba. Da nassin hadisi Imam Ahmad, a hadisin da ya rawaito daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa ashairikum min al-amwat. Kaga abin da kake yi? Kin ga abin da kike yi? Ana bujiro shi ga mahaifiyarki a kabari, ana bujiro shi ga babanka a kabari, ana bujiro shi ga ɗanka a kabari. Fa in kana khairan istabshiru. Idan alkhairi kake yi, iyayenka na kabari suna albishir. Yadda ka san za a ɗauki waya, wane ni ne, wane wane, lafiya lafiya, ai yanzu wane mun alheri, ya kama naira 20 yanzu yanzu nan. A'a, to ma da lazan masa godiya, na gode, na gode. Haka mahaifinka yana kabari ana bijiro mar da irin aikinka. In na alkhairi ne, ya yi albishir, babban magana. Wa in kana gaira zalika, in wani alkhairi ne, ƙalu, sai mutanen kabari su ce: Allahumma la tumituhum, Allah kar ka kashe su sai ka shiryar da su. A daga kabari mahaifinka yana ma addu'a, amininka yana ma addu'a. Saboda haka Allah ka san irin guzurin da za ka dinga tafiya da shi. Yanzu nan za ka je Abuja, za ka Sokoto, za ka je Lagos, za ka ina ne, sai ba ka yi guziri. Ko a tashin mota ka je shiga mota, ko lemo ko ruwa ko wani abu wanda kana hanya za ka ci, to wannan guzirin ka yi ƙoƙarin guzirin tafiya kabari don yi jiranka. Wannan kenan. Ya wajaba yan uwa masallata mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya, mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. An tambayi Ibn Tamima, Allah ya ƙara mar yadda, anil ahya, ga rayayyu, idza zarul amwat, idan ka je ziyarar kabari, hal ya'lamuna bi ziyaratihim? Waɗanda ka je ziyarar nan suna sanin cewa ka je ziyara? Sai ce na'am, suna ganewa. Mahaifinka ya san ka je ka tsaya kan kabarinsa, mahaifiyarka ta san ka tsaya kan kabarinta, abokinka ya san ka tsaya kan kabarinsa. Ka yi magana, in ya san muryarka ya san kai ne. Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: atta'ibu bin zambi kamar la zamba lahu. Wanda ya yi laifi ya saba Allah, namiji ne ko mace, ce Allah na tuba, to kamar ba ka da laifin, Allah ya yi ma gafara. Ibn Majah Da Imamu Tabarani su suka fitar da wannan hadisi mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani hadisi mai ban sha'awa, mai abin tsoro amma mai ban sha'awa. Wata mata daga ƙabilar Juhaina ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wahiya hubla, tana da tsohon ciki, minar zina, kuma cikin na zina ne, kuma a gaban manzan Allah ta zo. Ka san dai ta fika, domin ta sahabiya ce, laifi ta yi. Saboda haka muke kira irin waɗannan 'yan mata da suke yawace-yawace, 'yan fina-finai, 'yan wane ne, 'yan wane, wata yin ta cikin ma sai ta bar ƙasar da can ta haihu ma, in ta gida ma ta sai da ɗan ko ta kashe shi ko ta yi wani abu dai. A'a, saurara ki ji, kin yi ciki na zina, saurara ki ji, wanda ya miki cikin kin san shi, saurara ki ji. A'a, garin yawace yawace ne, tun da kin mai da kanki kamar bola, wannan ya zuba shara, wannan ya zuba shara, wannan ya zuba shara. To wannan ta zo gaban Annabi tana da ciki na zina. Faƙalar, ta ce, ya Rasulallahi, asabtu haddan faqimhu alayya, haddin Allah ya tabbata a kaina, ya Rasulallahi, ka sa a kashe ni kawai in huta, maimakon in ji kunya a lahira, gara in ji kunya a duniya. Kun san shaidar zina tana da wahala, shi yasa ba a so mace ta wuce ka ce mata fajira, mazinaciya. Hatta waɗannan masu wasan kwaikwayo, kaga wannan tana rawa tana mene, ka ce mata a karuwa, ka zalunci kanka. In ta yi ƙarar ka sai an ma bulala 80. Ka ga ta yi zinar, ka shaida, ko tare kuka yi? Ka ga ta yi, ka shaida, ko tare kuka yi? In kuma ka ce ka yi, ita kuma ta ce ƙarya kake min, kai za a yi ma haddi, ita kuma ta tafi abinta. A ƙa'ida, idan mace ta yi zina ko mutum ya zo ya ce, ya Rasulullahi, matata na same ta tana zina, ko ta yi zina, ko wannan cikin ba nawa ba ne, sai a ba da rantsuwa guda huɗu da ta biyar, rantsuwa biyar, ta rantse biyar, ya rantse biyar, ya rantse billahi lazi la ilaha illa huwa ta yi. Na ƙarshe, idan ƙarya nake mata, tsinewar Allah, wal hamisatu ko wal Allah ratullahi alaihi, ya ce Allah ya tsine masa albarka. Rantsuwa biyar. Wani ya zo gurin Annabi, za a yi wannan ɗin su biyu, da matar da namijin. Ya yi rantsuwa ta huɗu, Annabi ya ce, bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji kunyar duniya ya fi ka ji kunyar lahira. Ya ce, ni zan karasa. Ya ce, to ka yi. To ke kuma ba wai tara wa hal azabu ko an ta shahada mai arba'a shahadatin bil innahu laminal kazibina. Ita kuma ta rantse billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya yake. Na ƙarshe, in gaskiya yake, Allah ya fushi da ita, Allah ya mata kaza. Sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai a raba auren, har abada ba za su yi aure ba. A ciki za a samu mai gaskiya, za a samu ƙarshe. To wani idan ya je ga rantsuwar, in ya ga yadda aka yi, sai ce kai, ba zan ƙarasa ba, gare ya ji kunya a duniya. To wannan baiwa Allah da ta yi zina, ba kama ta aka yi ba, ba kama ta ba, ita ta kawo kanta gurin manzon Allah, ta ce ka tsayar min da haddi. Fada Nabi sallallahu alaihi wasallama waliha, sai manzon Allah ya ce na dan ɗaya daga cikin danginta.
Sai ya zo faƙara, sai Annabi ya ce a hasin ilaiha. Kun ga ba zagi, ba bakar magana, ke wannan ke iska ce ki, a'a. Annabi ya ce kai dan uwanta ne? Eh ya Rasulullahi. To ka kyautata mata, ka kyautata mata. Fa iza wada'at fa'tini biha, idan ta haihu ka zo min da ita. Da ta tafiyar ta tuba ga Allah shikenan. Amma Annabi ya ce in ta haihu ka zo min da ita. Mutumin ya zo da ita, bayan ya kyautata mata ya zo da ita. Fa'amara Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa'amara biha, sai ya horo, farujimat, aka ɗebi duwatsu aka dinga jifanta sai da ta mutu. Kun sa abin mamaki? Sun masalla alaiha, sai kuma Annabi ya mata sallah. To ina yin tsegumi? Ina magana tsegumi? Ita ta kawo kanta, ba kama ta aka yi ba. Sun masalla alaiha, fa qala lahu Umar, Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, tusalli alaiha ya Rasulullahi wa qad zanat? Ya manzo Allah, kai mata sallah bayan ta yi zina? Sai Annabi ya ce laqad tabat taubatan law usman ala ahli Madinati lawasi'athu. Ai ta tuba Umar, tuban da ta yi da za a raba wa mutan Madina da ya ishe su. To masu wasan kwaikwayo, a ji a kama ɗakuna ko biki na sharholiya, a ji a kama ɗakuna a yi abin da Allah baya so, a hanzarta tuba kafin rai ya ƙare. Kun ga wannan kawo kanta ta yi wahal. Annabi ya ce ita ce fa ta kawo kanta, ba wani ya kamo ta ba. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Saboda haka yan uwa, kada a yanke ƙauna daga rahamar Allah, kar a yanke ƙauna daga rahamar Allah. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ice wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammadu, ice ya Rasulullahi, na samu wata mace a nan wajen bayan Madina, na yi ta rungumi, na rungume ta, na tsotse ta, na yi mata kaza, amma fa ban sadu da ita ba, imin hukunci. Sai na Umar ya ce kai, wani kasan fadar manzo Allah akwai masu zafi, akwai masu laushi. Sai na Umar ya abin da ya ce yaya Allah zai maka sutura ka zo ka tona kanka asiri? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce komai ba. Sai wannan mutumin ya tashi. Da wannan mutumin ya tashi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kirawo shi, a kirawo shi. Wato ya samu mace ne a bayan garin Madina, ya tsotsi bakinta, ya rungume ta, ya shafe ta, ya yi wane ne, amma bai yi lalata da ita ba, bai yi lalata da ita ba. To bayan ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga aya ta sauka, manzo Allah bai ce komai ba. To mafi yawa mu kuma yanzu kakale kakale na ba da fatawa iri-iri, wai mutum so yake in an mar fatawa sai ya yi ƙoƙari ya ƙwaƙulo ta, wai don ya burge mutane cewa kai ai wannan ai ba dama. A'a, kai hankali da fatawa. Wallahi malamin fatawa fa daban yake, ba kowa yake amsa fatawa ba. Amsa fatawa akan abin da ka sani, tunda wanda zai maka fatawa baka san abin da zai tambaye ka ba, balle ma a ce kana yi a radio live, wani ya bugo waya, malam mai hukuncin kaza, wuf kai sauri a hukuncin abu kaza da kaza ne. Wai dan in ka ce baka sani ba, babban karatu ne, ilimi ne. Ban sani ba ilimi ne. Waɗansu sun aiko wajen Imamu Malik rahmatullahi alaihi ga wani gari suna mata tambaya. Aka zo aka yi mata tambaya, ce ban sani ba. A'a, Imamu Malik, yanzu in koma ka ce baka sani ba? Ya ce i Ka je ka ce Imamu Malik ya ce bai sani ba. Kasan Imamu Malik yana zaune, ba wani malami da zai bada fatawa ba shi ba, sai dai a kallo. Amma duk suna koya mana ne. Yanzu kawai mutum sai ya ɗauki wani shi ya zama hamshaki, za a yi mar kabbara, za a yi mar kaza, za a yi mar kaza. Wallahi mai hatara, idan ka ba shi amsa babu ilimi, ka sa wa kanka linzamin wuta, ka sa wa kanka linzamin wuta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan mutum ya gaya mar, ya Rasulullahi, na rungumo ta mace, na yi mata kaza, na yi mata kaza, ya Rasulullahi, amma ban sadu da ita ba. Annabi ya shiru, domin shi wa ma yantiqu anil hawa, baya magana da san rai, in huwa illa wahayin yuha, sai abin da Allah ya aiko mar. Manzo Allah sai ya shiru, sai ga mala'ika Jibril ya zo, sai ya ce aqimus salata tarafayin nahar wa zulfa min al-layl innal hasanati yuzhibuna sayyi'a zalika dhikra lizakirina. Ga aya, ka tsaye da sallah safiya da marice da duhun dare, sallah asuba, magariba, isha'i, azahar, sallar la'asar. Kaga waɗannan salloli suna tafi da ƙananan laifuka. Idan ka zo alwala ka wanke hannunka, wannan ƙananan laifuka abin da ka taba Allah ya gafarta ma. Ka kurkure baki, ka shaƙa ruwa, zantuka da kai ba manyan laifuka ba, ƙanana irin wannan, kayi magana da mace, kayi magana da kaza, Allah ya yafe ma. Ka wanke fuska, kallo da zura ido, Allah ya yafe ma. Ka wanke hannunka, wannan tabawa da ɗauka, Allah ya gafarta ma. Ka shafa ruwa a kakan, ka dawo da shafar laifin da ka yi, ka fita daga zunubanka, ƙananan laifuka, kamar yadda macijiya take fita daga saɓa. Kunne ba yadda za a yi ba sai mun ji kiɗa. Kowa ya kai yau sai ka ji kiɗa, kuma wani kiɗan ma in baka rausaya ba sai ka yi da ƙafa, ka ji da kunne. Wani malami, wani mai cewa ahalus sunna ne, sai ce ice ka ice Tijani wata bidiya da kuka zo da ita sai da na yi rawa. Na ce a ahalus sunna kuma da rawa? Ya ce a'a, ya ce rawar da ne kaga wasu yara ne suke waƙa, wanda ake cewa menene ya yi wa Fati manzo da menene ko yawa ya yi wa Fati manzo da ka san kiɗan a hankali ake yi. Ya ce to na ji daɗin kiɗan sai na dinga yin haka, na dai san bidiya ne amma na ɗan yi. To babu yadda za a yi ka zauna a ce baka ji kiɗa ba, wannan sai ka ji shi. To wajen sa ruwa a kunne, wanke kafa daidai inda ka taka ka je inda musulunci baya buƙata. To shi yasa idan mai alwala ya alwala, tashi yake tsaf, zai tsaya da tsafta tsakaninsa da Allah. In ka miƙe za ka yi sallar, kana kan siraɗi, kana kan siraɗi, aljanna gabanka, wuta bayanka, da kana gaban Allah, Allah yana gabanka. Shi zaka ce Allahu akbar. Wuta da aljanna dama, wuta hagun, mala'ika mutuwa na bayanka, ka tsaya gaban Allah. Saboda haka dole ka nutsuwar musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gani da Allah. Da wani zai ma waya ya ce tun da zan nake kira ka, ce ai ina gani ne da Allah. To ka san ga gaya wani jahili sai ya ce oh wannan yayi sako. A'a, ai mai sallah yana gani ne da Allah. Da ka ce Allahu akbar, ka gama da kowa kuma sai Allah. To wannan bawan Allah da aya ka gani aya ce saboda wannan mutumin da ya rungumi wannan mace, wannan aya ta sauka. Sai annabi ya ce a kira shi, sai a karanta masa. Faƙalar rajulun, sai shi mutumin ya ce ya nabi lahi, in ji wani, haza lahu Khasatan wannan ayar da Allah ya saukar ta sace shi kadai. Annabi ya ce bal linnasi kafatan, wannan ta kowa da kowa ce. Imamu Muslim ya roto wannan hadisi. Saboda haka duk wanda ya wani laifi ɗan ƙarami bai yi ƙaton ba, to insha Allahu Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa. Akwai wani mutum da ya zo gurin Annabi Muhammadu, ya ce, ya Rasulullahi, ara'aita man amila adh-dhunuba kullaha wa lam yatruk minha shay'an? Yanzu ya Rasulullahi, mutum ne yake ta sabo, yake ta sabo, yake ta sabo, bai bar ƙarami ko babba ba, illa ataha, sai da yayi da babban zunubi da ƙarami. Fa hal zalika min taubatin ya Rasulullahi, akwai tuba? Faƙala, sai annabi ya ce, hal aslamta, ka musulunta? Ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi, na shaida Allah ɗaya ne kuma kai manzon Allah ne. Sai annabi ya ce mar, tafi ka dinga aikata alkhairi, ka bar miyagun ayyuka, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai gafarta maka. Ya ce, ya Rasulullahi, na fa gaya maka fa na yi laifuka fa da yawa, da ƙarami da babba. Annabi ya ce, na gaya maka Allah zai gafarta maka. Sai mutumin ya tafi na Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har ya bace ga idan mutane. Ina jin daɗi. Ashe duk abin da ya ɗin nan idan ya tuba ya ce Allah na tuba, Allah zai gafarta masa saboda karamcin Allah. Shi ne dinga cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To mu ma mu ci gaba da yawaita istighfarin, Allah ka gafarta mana. Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce Iblis ya ce, wa izzatuka, Allah na rantse da girmanka, la abrahu, bazan gushe ba, uguyi ibadaka ma damat arwahum fi ajsadihim. Ya Ubangiji, wallahi na dinga ɓadda bayinka kenan matuƙar ran suna jikinsu. Iblis ne ya gaya wa Allah. Faƙalar Allah azza wa jalla, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa izzati wa jalali, ni kuma na rantse da buwayata da girma na, la azalu aghfiru lahum, ba zan gushe ba ina musu gafara, mastaghfaruni, matuƙar sun ce in gafarta musu, ni kuma zan yafe musu. In ɓata maka rai can sun faranta ma, sun saba min, ka ji daɗi, ni kuma sun tuba, ni kuma na gafarta musu, ranka ya ɓaci. Imam Ahmad da Imam Hakim sun ruwaito wannan hadisi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce mallazimar istighfara, wanda ya lizimci istighfari, ja'alallahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhiqin makharajan. Ka yawaita istighfari, ko kana kasuwa, ko kana tafiya a mota, ko kana zaune, ko kana rumfar kasuwa, ko kana ɗinki, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah. Ko kana tafiya a babur, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ko dan a daidaita sahu ne kai kana tafiya, astaghfirullah. Ko kai fasinjan ne, astaghfirullah, astaghfirullah. To duk wanda yake wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya maka bayan kunci sauƙi, kuma zai yaye maka duk wani bakin ciki da wahala. Kuma wa razaqahu min haythu la yahtasibu, Allah zai maka arziki ta inda baka tsammani. Kai kana neman arzikin ta can, ashe gashi a nan ma kusa da kai. Imam Abu Dawuda da Imam Nasa'i da Ibn Majah su ne suka ruwaito wannan hadisi. Umma Abasata wata baiwar Allah ce, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min musulmin, babu musulmi ya amalu zamban, wanda zai laifi, ka yi zunubi, illa wa kafa malaku salasa sa'atin, mala'ikan da zai rubuta ma lada sai ya tsaya awa 3. Ko za ka ce astaghfirullah, Ko za ka yi wata kalma guda, la ilaha illallah, sai na dama ya ce kaji ya yi zikiri, za mu shafe laifinsa wancan da ya yi da wannan ladan, kuma mu tabbatar masa da sauran a cikin littafinsa na lada. Fa in istaghfara min zambihi lam yaktubhu alaihi, in kai istighfari ba za a rubuta maka ladan zunubin ba. Wa lam yu'adhibhu yawmal qiyama, ranar qiyama Allah ba zai maka azaba ba. Imam Hakim ya rawaito wannan hadisi. To ya uwa, ya za mu yi magana ta istighfari ba tana da yawa. Jabir dan Abdullah daga mahaifinsa ice wani mutum ya zo gurin manzon Allah, ice wa zunuba, wayyo zunubina, wayyo zunubina. Ya faɗi wannan so biyu ko so uku. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ƙul, kai ce ne, Allahumma magfirtuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. To da yake ba a rubuce take ba, bari in karanta mu ja tare don mu samu wannan alherin. Allahumma magafirtuka awsa'u min zunubi wa rahmatika arja indi min amali. Allahumma magafirtuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma magafirtuka awsa'u min zunubi wa rahmatika arja indi min amali. Annabi ya ce faɗi so uku. Da ya faɗa, annabi ya ce ƙara, ya faɗa ya ce ƙara har so uku. Sai ce kad gafara Allahu laka, Allah ya gafarta maka. Muna fatan mu Allah kai mana gafara. Ai dama neman gafara muke yi, to mu ma Allah kai mana gafara dan alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To gobe za mu ci gaba da magana istighfari. Dama ayar qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim, ko ga ya musu ku ce la taqnatu min rahmatillahi, kar ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai yawan jin kai. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ku nemi ku dawo ga Allah, ku dawo ku rabu da shedan, ku kauda baka zuciya, ku sallama wa Allah min qabl an yati kuma azabu, tun kafin azaba bata zake muku ba. Summa la tunsaruna, to in fa azabar ta zo ba fa wanda zai zo ya ce Allah wannan mutumin mu ne. A'a, ka nemi lahira tun daga nan, a nan za ka sayi lahira, ba sai ka je kabari za ka sayi lahira ba, a nan za ka sayi ta yanzu. Allah ka gafarta mana. Na'am.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم. Ku bi alqur'ani yan uwa, ku bi alqur'ani. Alqur'ani ba abun wasa ba ne. Alqur'ani zance ne na Allah daga fadar Allah zuwa fadar Annabi Muhammad. An saukar da shi a nan sama, a hankali a hankali a hankali yake zuwa wajen manzo Allah, har kuma lokacin da Allah ya ce na cika muku komai. Manzo Allah kuma ya ban kwana da duniya ya tafi zuwa rahamar Allah. To ku bayin Allah, al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ku bi ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, mafi kyawun abin da Allah ya aiko muku manzo Allah akan su. Ku bi alqur'ani. Kayi laifin ka ce Allah na tuba, min qabla an yati kuma al'azabu, tun kafin azaba bata sauka a kanku ba. Kaga azabar ka zo mutuwa, wanda ya zo mutuwa, wai malam, idan mutum zai mutu kun dai san shedan yana zuwa. Shi yasa ake so idan an zo wajen mamaci wanda ake ganin ba zai iya tashi ba, Ya kai wani matsayi a dinga faɗin kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullahi. Wuf, idan ya kama ta sai a ce alhamdulillah. Manzo Allah yana da wani yaro ba Yahudi, aiki yake gidan manzo Allah, ba Yahudi ne. Manzo Allah yana mu'amala, annabin rahama ne. Manzo Allah likita ne, ba mai kora ba ne, mai ja ne. Yaronsa ne Yahudi yana mar aiki, bai gan shi ba sai ya ce ina yaron nan? Ce ya Rasulullahi, ai bai ji daɗi ba. Annabi ce ku zo mu je mu gaishe shi mana. Har matsayinsa na khairu khalqillahi. Manzo Allah ya tashi ya je ya sami yaron, ya sami ubansa yana zaune, uban ma bai hude ne. Ya ce ya jikin ka? Ya ce da sauƙi. Ya ce kai, ce la ilaha illallah, ka musulunta, ka musulunta. Sai yaron ya kalli babansa, sai ya kalli annabi, sai ya kalli annabi, sai ya kalli babansa. Sai uban ya ce masa ka bi baban Kasim, ka bi baban Kasim. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce alhamdulillah. Manzo Allah sai miƙe ya ce Allah na gode ma da ka tsere da yaron nan daga wani shiga wuta jahannama. Bai sallar ba, bai azumin ba, rana ɗaya Allah ya bature sai ya mutu. Da manzo Allah ya nuna mar cewa kwanansa ya ƙare. To kar ya zo duniya ya zama yaron gidan manzon Allah ya tafi a banza. A'a, annabi ya nema mace to gurin Allah kuma an cece shi. To mu yi ƙoƙari duk abin da muke yi kalmar nan ta shahada ta zama a bakinmu. Saboda abin da ake gudu, ka tambayi ma'aikatan asibiti masu jinya masu kwana, wani fa idan ya dinga sambatu cikin dare abin ba kyau, sai an masa ko allurar bacci don kada da sauran jama'a. Wani kuma ya kama karatu, wani ya kama zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haka haka ba rayuwar take. Abinda kai fi shi zai bijiro ma in zaka mutu. Abinda ka fi shi ne zai bijiro maka idan zaka mutu. To Allah yana gaya ma duniya gaba ɗaya, ku bi kafin mutuwa ta riske ku. Wa antum la tash'uruna, ba ku sani ba. Dan ranar mutuwar wa mata da ni nafsun ma za ta kasibu gadan. Allah ya ce rai bai san me zai yi gobe ba. Wa mata da ni nafsun bi ari bi ayi ardin tamut. Mutum bai san a wani gari zai mutu ba, ba ka sani ba. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Ko kuma mutum ya ce ka yi izgilin, ka yi izgilin, kar ka bari rana ta zo ka ce ya asara ta. Ka san da yawa idan alƙiyama ta tsaya, wani shaidanci da yake ƙara sa wa shaidanu, wai kuma wai Allah za su yi wa dabara. Rabbana absarna wa sami'ina farji'ina na'mal salihan inna muqinun. Allah, mun ce alƙiyama ƙarya ce, yau mun ganta. Mun ƙaryata annabi, yau mun ga matsayinsa. Allah mai da mu duniya za mu zama mutanen kirki. To kar ka yadda wannan rana ta zo. Yi ƙoƙari ka gyara tsakaninka da Allah. Eh, Allah ya riga ya maka baiwa kowace iri, kana ga nishaɗi, amma kuma ka zo kana izgili, ka ɓata rayuwarka da rashin bin Allah. To yau ga matsayin ya same ka. Ko kuma ka ce me?
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Muttaqin. Aw taqulu, ko ka ce law anna la hadani, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye da ni, la kuntu min almuttaqin, da na zama daga cikin masu jin tsoron Allah. A ƙarya kake yi. Ai alam ya tukun nazirun qalu mene qalu bala ko qad ja'ana nazirun me fakazzabna wa qulna ma nazala. Ai Allah ya aiko ma annabi Muhammad. Kuma ai kai ka san tun da aka haife ka kana nan sai ka fara gemu, kina nan sai kika fara haila. Ai an baki notice.
Ka fara girma, ka ba tun ana kana cewa da babanka baba, kai aure aka fara ce maka baba, ai an gwada maka hanya, in ma shakiran wa in ma kafura, ko ka zama nagari ko ka zama shashasha, wannan ya rage naka. Amma duk wanda ya shekara 20, 30, 40, a in dai baka shiri ba, sai kuma yaushe? Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa ƙarshen mu ya zama kyakkyawa. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azab al akhirati. Na'am.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة، لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Ko kuma ka ce, wato Allah ya aiko Annabi Muhammadu domin kada ya zama hujja kai gare ka ka ce annabi bai zo ba. A'a, akwai lokacin da wani annabi ya tafi, shekaru da yawa ba wani annabi, ba wanda ya zo yi wa mutane nasiha cewa ni annabi ne. To waɗannan mutanen ana ƙyale su a bayin mashi'a. In Allah ya so ya musu azaba, in Allah ya so ya musu rahama. Kamar wanda suke ta surutai, ba mu san abin da ya dame su ba, ba mu san yadda hankalinsu ya tashi ba akan mahaifan Annabi Muhammad. Mahaifin manzon Allah yana ciki Allah ya karɓi ransa. Manzon Allah bai ga mahaifinsa ba, Sayyidina Abdullahi mahaifin Annabi bai ga ɗansa ba. Amma a Sayyida Aminatu ta ga ɗanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya ga gyatumarsa, amma tsawon shekara 6 kawai. Daga Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad shekara wajen 500 da wani abu. Ba wani annabi da ya zo ya kira mutane zuwa ga Allah, balle a ce sun fanɗare. Yaya za a siffanta iyayen ma'aiki da abin da bai dace ba? In dai Halimatu Sa'adiyya, wadda ta ba Annabi nono ya sha, sunanta Halima, amma da ta reni manzon, ai ba ita ma ta rene shi ba, ita dai ta ɗauke shi kawai. Manzon Allah ya ce, "Addabani rabbi, Ubangiji na ne ya min idanartar da ni, shi ya koya min komai Allah, ba wani mutum ba. Fa ahsana ta'dibi, kuma ya kyautata min tarbiyya Allah." Ita ma Halimatu Sadiya kawai ganin Annabi ta yi. Gashi ta ɗauko jinjiri tana ba shi nono, amma ba kamar jarirai ba. Nononta ya ƙeƙashe saboda an yi fari a garinsu, an yi yunwa, ba ruwan sama. Annabi yana kama nono, sai nono ya tumbatsa. Dabba da take kai da kyar take tafiya, sai an tsaya, in an tsaya sannan ta zo ta riske su. Kowace mace ta ɗauko jinjiri a Makka, ta ɗauko mai iyaye uwa da uba, ta ɗauko mai uwa, ta ɗauko mai kaza, ta ɗauko mai hali, ta ɗauko ɗan kasuwa. Aka ce mata ga maraya, ta gaya mijinta, ya ce, "Me za mu yi da maraya? Ki je ki kewaya a samo ɗan mutane." Ta kewaya, ta kewaya, ta ce babu, sai wannan marayan. Ya ce, "To, ɗauko shi, wataƙila ma samu arziki." Ta ɗauko Annabi. Ba ta san uban masu ‘ya'ya ba ne, ba ta sani ba. Da ta sani da ta ɗauko, ba ta sani ba. Ta ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen gyatumar. Da ta je ma ina ɗan bacci, ta ce, "A'a, bari ya ɗan tashi tukunna." In ji Sayyida Aminatu. Tana miƙa hannu, da ya ji ƙanshin hannunta sai buɗe ido, sai ya murmushi, sai ta ɗauko shi, sai ta ba shi nono, sai ya ƙi karɓar wannan nonon. Alama cewa akwai mai shan wannan nonon, amma baya shan wannan. To wannan Annabi aka ajiyewa, wannan kuma abokin shayarwarsa shi aka ajiyewa. Yana kama nono, ta ina kamawa, sai ya kama nono yana tsotsa. A Sayyida Aminatu ta yi farin ciki, aka yi mata alheri, aka yi mata alheri, ta ɗauko shi, ta riƙe shi. Suka fito. Yau dabba Manzo Allah ya hau kanta sai gaggawa, sai ta tsere musu. Ke Halima, me yasa mu wannan dabba taki? Ta ce wallahi ni ma ban sani ba, da ke muke tsayawa, yanzu kuma ke ke tsaya mu. Suna tafiya hanya, hikaya, wasu Yahudawa suna bakin hanya suna buge-buge, suna faɗin cewa jinjirin nan fa da za a haifa an fa haife shi, amma ya za a yi? Wani yana buge-buge sai ce ai ku tsaya, ayarin nan da zai fito daga Makka da shi za a fito. Aka fito da shi kuwa, suka hange, suka nemi cewa za su zo su hallaka shi. Da Halimatu Sadiya tana kallon sa sai ta ga yana motsi da bakinsa haka, tana ina motsi da bakinsa, yana motsi da bakinsa, sai ga wani girgije na ruwa amma na wuta, sai ya ƙone su, sai tafiya. Annabi yana shiga ƙauyen, ga tun da ma annabi shiga ya zama gari ko a ya fita daga ƙauye. Da an da fari, sai Allah ya kawo alheri, sai ya zama na kuma ko marar lafiya aka samu, idan ya zo ina taba jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya bashi lafiya. Abubuwa dai suka yi ta faruwa ga Halimatu Sadiya. To Halimatu Sadiya ta sami albarkar Sadiya. Yanzu kabarin tana nan a Madina, tana kusa da Sayyidina Usman dan Affana. Idan ka shiga Baqi'a can ƙarshe, katangar ƙarshe, akwai da kabarin Sayyidina Usman yake. To Halimatu Sadiya tana kusa da wajen, ta samu albarkar manzon Allah, amma Amina bata samu ba. Kai kai kai, kuma kai yanzu ka san cewa kakanka wanda ya haifi uwarka, kakakka wanda ta haifi uwarka, ta ajiye mahaifiyarka a guri mai kyau. Kakanka ya ajiye mahaifiyarka a guri mai kyau a mahaifa. Kai ba za ka yadda ba wani ya ce mahaifar uwarka ƙazamar mahaifa ce. Manzo Allah yana tahowa tun daga Annabi Adamu, Adamu wane, wance, wane, wance, mahaifar wance, tsatsan wane, mahaifar wance. Idan za a sami rigima a wata mahaifa, Allah sai kau da manzon Allah, sai ɗora shi a wata mahaifa. Tsatso in akwai mara kyau, sai a kau da manzon, saboda Allah baya so annabi ya samu tabo, a ce ai a danginsa ai wani kaza. A'a, babu. Har mahaifar Asaida Aminatu. Kuma wallahi dole ka yadda Allah ba zai ajiye annabi a ƙazamin guri ba. Allah ya ajiye annabi a guri ƙazami, amma uwarka a guri mai kyau? A'a, ka je ka sake tunani. Gwari-gwari ma ne ma. Allah ba zai ajiye manzon Allah a ƙazamin waje ba. Kuma mahaifin annabi sunansa Abdullahi, bawan Allah, wanda ta shayar da shi nono Halimatu Sa'adiyya. Wata rana yana zaune, sai ga wata tsohuwa ta shigo, ta yi sallama. Manzon Allah sai ya ɗauki bargonsa sai shimfiɗa mata. Sai aka dinga cewa wannan wace ce, wace ce wannan? Sai wani ce ai Halimatu Sa'adiyya ce, baba Sauda ta bashi nono. Ya girmama ta saboda ta shayar da shi. To wallahi jama'a mi hattara, in ka taba Allah gashi na mun yi bayani zai yafe maka, amma wallahi kudu ka taba manzon Allah, wallahi sai kun bata. Ba shi da wanda ya ka masa. Inna Allah wa mala'ikatahu ko yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu. Allah baya sallah, wa zai wa? Kar ce Allahu akbar. Baya azumi, wa zai wa? Bai da buƙata. Amma sai ce yana wa annabi salati. Inna Allah, inna Allah, inna Allah wa yusalluna ala nabi, da Allah da mala'ikun. Wannan soyayyar Allah da manzo Allah, kai shiru kawai, kar ka tsaya wani lalibe lalibe, kwakwale kwakwale magana, ƙyale su.
Yana son kayansa, kai ma kana son matarka, ko ba ka son ta? Aka sani ko je ma kun yi faɗa. A to balle tsakanin Allah da manzon Allah, kai shiru. Shi yasa Allah ya ce wanda yawa annabi na salati ɗaya ne zama 10. Ka ma ci riba, ka yi ɗaya Allah ya ma 10, an ƙara maka tara saboda girman annabin. Shi kadai ne yake da matsayin da masallaci yana da doka. Wa annal masajida lillahi fala tad'u. Masallaci ɗakin Allah ne, kar ku kira kowa banda Allah. Ah, sai ga ladan ya hau mambari, ashhadu anna muhammadar rasulullah, in ji wa? Sai ka ce in ji Allah. Dokar ba ta kan annabi. Ka zo sallar kuma ma sai ka bi ta gidan annabin, ka yi cajin imaninka. Yadda janareto yake jikin batir, in mota za ta haska, janareto yana wa batir caji. In ka zo sallah sai ka yi caji. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, a masallaci ba, bayan an ce wa an falata da umma Allah, ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Shi dokar ba ta kan manzon Allah. Kuma da kai sallar raka'a biyun asuba, ukun magariba, hudun isha'i, hudun azahar, hudun la'asar, sai ka bi ta gidan annabi kan a karɓi sallar. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. A masallaci fa, assalamu mai ka ɗin nan waye? Annabi Muhammad. To manzo Allah tsakaninsa da Allah a yi haƙuri. Kash, to an daga mun hannu, mai kyamara ya daga hannu, lokaci ya yi. Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshe mu. Wace ce aya gobe?
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها.
To karanta ta.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Wadda ban fassara ba, kar alƙiyama ta tsaya hina taral azaba, ran da za a ga azaba ka ce lau anna li karratan, wai alƙiyama ce ta tsaya, ka ina ma zan koma duniya, fa akuna minal muhsinina, in zama daga cikin mutanen kirki. Allah ya ce bala, ƙarya ne, ba za ka koma ba. Ka zo kenan, wanda ya je lahira ya je kenan. Ko wanda ya taba dawowa? Babu, babu. A wai saboda malanta babban malami ne bai dawo ba. A excellency ne, an kashe an dawo, aka jima aka ya dawo. Da zai taso da kabarin, wallahi duk gudu za a yi. A kwakwa da zai taso a ce ya tashi, sai wani ya share a guje, sai wani cikin jama'a, ku dakata, ku dakata jama'a, bai mutu ba, farko wayi sai ka lallashi mutane. To amma an ka tafi, wallahi ka tafi kenan. Allah ce bala qad ja'atka ayati, ayoyi na alqur'ani sun zake ma, fakazzabta biha, ka ƙaryata ta, wasta kabarta, kai girman kai, wa kunta minal kafirina, ka zama daga cikin kafirai. Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu albarka alqur'ani, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta kyau. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta mu nisance ta. Wannan dare na ranar Juma'a da daren Juma'a, waɗanda Allah yake wa gafara, Allah ya sa muna cikin su. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana dan albarka Annabi Muhammadu. Istighfari 10, astaghfirullah. Istighfari 10, Allah ka gafarta mana. Salati ga Annabi Muhammad.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه
Ka Karantawa iyayen mu qul huwallahu uku, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama, Allah ya girmama ladansu. Cikin mu nan ma duk waɗanda iyaye suka mutu a sa su cikin addu'a, Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya ba mu wanda zai tuna da mu yi mana addu'a. Dan ran mu ya kare, Allah ya sa mu yi kyakkyawan mutuwa. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Qul huwallahu. Makaranta tana roƙon wallahu galibin ala amrihi kafa bakwai.
الله غالب على أمره. الله غالب على أمره.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah ka tsare mana lafiyar mu, Allah ka tsare mana mutuncin mu, Allah ka tsare mana addinin mu, Allah ka tsare mana jihar mu, Allah ka tsare mana ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka kwantar da hankalin mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Akwai abokai da yawa da suka aiko a yi musu addu'a, ko ga iyaye, ko ga buƙata, ko ga marasa lafiya. To sai mu karanta Fatiha. In ga iyaye ne, Allah ya ji kansu. In marasa lafiya ne, Allah ya ba su lafiya. Idan rasuwa ce, Allah ya ji kansu ya kera makabarinsu. In buƙata ce, Allah ka biya mana gaba ɗaya saboda albarka Annabi Muhammad. Mu karanta Fatiha. Muna tunawa da Malam Sani Dirmin Sambo, muna tunawa da gwani Malam Nafi'u, muna tunawa da yan uwa da yawa waɗanda Allah ya musu rasuwa, Allah ka ji kansu. Muna ba ma wannan makaranta ba za ta manta Aminu ɗan wawu ba, ba za mu manta da shi ba, Allah ka yi masa gafara. Suna nan da yawa wanda muke karatun nan da su yau ba sa nan, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Akwai Alhaji Sani Banyo, akwai mata na Abba, akwai ainihin Rabi'u Sufikin da Sani Sufikin, duk 'yan makarantar nan ne, Allah ya ji kansu ya musu gafara. Akwai Ado Ɗan Dawaki, akwai Shehu Rabi'u da kuma halifa ɗin kansa Isiyaka Rabi'u, Allah ya ji kansu ya musu gafara. Akwai Sheikh Muhammadu Salga da sauran malaman nan tun daga Zangon Bari Bari, Kafanga, Madabo, Malladan, Makwara, duk ga su nan, Allah ya ji kansu ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama. Nan su akwai Malam Keri, akwai su Malam Musa Wawu, akwai su Malam Muqaddami, Allah ya ji kansu ya musu gafara. Akwai su Malam Sani, akwai ainihin su Malam Gudaji, akwai su Malam Musa Wawu, kai ga su nan da yawa, su Malam Ismail Idris, Allah ka gafarta musu. A karanta Fatiha.
الحمد لله.
Don akwai su Baba na Sama, akwai su Audu Turu Tsotso, Allah sarki, akwai Alhaji Bello, Alhaji Bello, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa don albarka Annabi Muhammad. Nan su Alhaji Bala Eji, su ga sanan duka, su Alhaji Abdu, su Alhaji na Tsofe, ga sanan suna da dama, Allah ya ji kansu ya musu gafara, Allah ya kira ma cikin kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomar. Muna da marasa lafiya, su Alhaji Garba shugaba da makamantansu, Allah ya ba su lafiya, Allah ya sauke musu, Allah ya ba su lafiya don alfarma Annabi Muhammad. Fatiha. Bismillah.
مالك يوم الدين.
Ƙara addu'a, Allah ka biya mu bukatunmu na alkhairi saboda albarkar watan azumin Ramadan. Allah ka yaye mana duk abin da yake damun mu. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. A cikin addu'a mu daina tsinewa shugabanni, wallahi in suka lalace sai mun ƙara cewa wai
لا إله.
Wallahi gara mu musu addu'a Allah ya shirye su, Allah ya sa musu ƙaunar talakawa, Allah ya sanya musu tausayi a zuciyarsu. Ba ruwansu, yana da injin lantarki a gida, ina da kayan abinci, ina da mota, ina da masu gadi, ina da kuɗi gida da waje, kai ne baka da komai. Ya addu'a ma Allah ya sa ya zama nagari. In ya zama garin kai ma ka more.
In ka ce alatsi ne, shikenan horiri ya jim. Wani yaro ya ce kai ma horiri ya jim. Kar mu fara. Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka sa musu imani dan alfama annabi Muhammad. Zan miƙa abin magana ga Halifa Alfindiki yi mana addu'a. Allah ke mana gafara.
To duk abin da aka roƙa Allah ya amsa. Malam Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan makaranta Allah ya ƙara alheri da albarka a cikinta. Duk wanda malam ya ambata da wanda ma ba su zo masa ba suna da yawa. Allah ya ji kansu, Allah ya jaddara ma gare su. Malam Allah ya ji kan magabatansa, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Albarkan manzon Allah. Mai ɗakin malam Allah ya gafarta mata, Allah ya jaddara ma gare su. Albarka annabi alaihi salatu wassalam. Mu kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu. Wannan karatu Allah ya sa an fara sa'a, Allah ya sa mu ga hatama lafiya. Malam Allah ya ƙara masa lafiya. Abubuwan da ake faɗa mana Allah ya amfane mu da su. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati 10 ga annabi. Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina. Yaran kuma Allah ya musu albarka, mazansu da matansu Allah ya musu albarka. Albarka annabi alaihi salatu wassalam. Tare da namu kowa da yaransa Allah ya kula da tarbiyyarsu. Don albarkar nabi rahmati. Wannan gari namu Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Allah ya kiyaye mana dukkanin bala'i da abubuwan da muke ji marasa daɗi. Allah ka mayar mana su su zama masu daɗi a tare da mu. Allah ka ƙara tsare mu. Albarka annabi. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah ba mu alkhairi.